'Yan maulidi, 'yan ganganci, an yi asara. A ce mutum ya ƙulla wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sharri. Manzo alaihi salatu wasallam, duk duniya ta sani, ya yaƙi shirka, ya yaƙi zina, ya yaƙi ƙarya, ya yaƙi rashin kunya, ya yaƙi rashin mutunci. Sai wani ya zo ya ce wai yana tunawa da ranar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito da 'yan mata sun kai sun kawo, ya ce su fita suna girgiza mamansu a gaban matasa. Ya ce in kun je ku ce ko ne 'yan matan manzan Allah. Wani zagi ne ya kai wannan? 'Yan maulidi na yi ko ba sa yi? Wataƙila ka ce ba ma jituwa da su. A ne ba abin da ya haɗa da su. Wallahi ni cewa nake duk mu zo mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Manzon Allah kuwa ya ce al-imanu wal haya'u qurana. In mutum yana musu to akwai shi a hadisi. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Ka ɗau uwarka ka zo da ita layi kuna rawa, ka sako matarka da ka ɗauko alkawari ta dinga jemau da matasa, kuma yawanci ma 'yan wiwi, kuma ka dangana wannan abin ga Annabi. Sannan kuma dan tsalle-tsalle ya ce wai tun ranar in ta zo kai ma kai munna, kai munna ran nan ɗan ɗariƙa zai zagi Annabi. Jama'a, tun mutumin da yake jihar Filato ko yake jihar Kaduna, kai ba ɗebo da faɗi, ko yake Najeriya ko yake Isra'ila ko yake Bama, ya san sharrin da kafirai suka yi wa musulmi. In bai sani bai a ce ba sani ba. Sai a ɗauko wanda yake su ne akan gaba wajen kashe, ko da gangan mutum ya ce shi musulmi ne, suka gan shi sai sun karshi. Kamar shekara 5 ko 3 ne da suka wuce, wayansu suka je gaida Ɗahir Bauchi, 'yan ɗariƙa suka bi ta garin wayansu kafirai a nan, sai suka kashe su su 15. Ko ba su kashe? Kuma dalilin da suka kashe, suka ce ai ko musulmi za ce 'yan ɗariƙa ne daga gun Dahiru Bauchi, suka ce a karsu an yi. Raina ya mugun ɓaci, na yi wa'azi na ce to tun da kuka kashe mana mutane saboda kun ce musulmi ne, to ku da ƙuri'ar mu har abada. Suka ɗauko wani daga Mayango wai za su tsayar da shi. Na gaya wa gwamna Lala, na ce wallahi tallahi in kun tsayar da shi kun faɗi kun gama da ikon Allah, dan ba ku da ƙuri'a, mu muke da ƙuri'a. Sannan 'yan uwa wanda suke kiran musulunci sun fito daga wajen gaida Ɗahir Bauchi, kun kashe su, ba za mu yadda ba. Ni ba san 'yan ɗariƙo ba ne, ai wata kusan tafi wata. Haka ne ko ba haka ba? To wai irin wayannan din ne sai ka ce yau ranar maulidi a nemo wanda yake cewa ran da ya mulki zai kori Fulani, ran da ya mulki zai rushe unguwar rogo, ran da ya mulki zai kaza. Aka ce to ku ce shi ne shugabanku, za a kira maulidi zai zo. Suna jin kalan bindiga kuma duk gudu za su yi, a bige na bigewa, a kashe na kashewa. Haka ne? To sun ci amana. Har gidanka da kake kwana ba ka so, har matarka ba ka so, har ɗanka ba ka so, har gonarka ba ka so. An kashe arɗoɗi, an kashe matafiya don wai an ce ai musulmi ne. Janar ɗin soja aka kashe a wata local government, a wata jiha. Sai jama'ar suna mulkin ya ce to za a zo, za a duba, za a duba. Don mai mulkin da ake kashe mutane ya ce ba komai, zai wahala a gaban Allah, zai kunyata a gaban Allah. To jama'a, in wani ya ce baya san mu, to ya je, mun san sunansa abokin gaba. To ya kamata mu kuma fa mu so kanmu.